Yau za mu yi bayani ne akan yadda ake gane dev rug puller amma a BNB network, ko in ce blockchain. So muna da tools da yawa da muke amfani da su kamar yadda kuka sani gurin analysis ɗin token, ga su Dex Screener nan, bayan su akwai muna da Aave.ai, ita ma ana aiki da ita sosai. So yau amma ina son in yi bayani in nuna mana yadda ake gane dev rug puller da wannan wallet da nake ta kewaye hannuna a kanta, ga ta GMGN. Kowa wannan zai iya zuwa Play Store ya ɗauko GMGN, ga ta nan. Da ya ɗauko ta zai buɗe ta kamar haka. Misali in ya buɗe ta, ita kanta akwai tokens da yawa a ciki. Amma bari in ba da misali ya kasance mutum ya ji uwa kamar yin abin zai yi yanzu. Alal misali yanzu na buɗe page na, na buɗe Dex Screener ta, tunda duk kusan mutanen mu an fi mu'amala da Dex Screener ko. So na buɗe Dex Screener, ga ta ta buɗe. Da ta buɗe, misali na je na gama bincike na, na gama zaƙule zaƙule na, na yi filtering ɗina, na yi waye, na yi waye. Finally dai sai na gano wani token, gashi Miyau. Ko? Miyau ko? Sai na ce to bari in kwafe shi. Misali na gama bincike na, wannan token ne mai kyau, na kwafi contract address ɗinsa. To abin da zan fara yi a nan shine sai in haka. Sai in tafi in kamo GMGN, tana ina? GMGN ga ta can a sama. Sai na buɗe ta. A lokacin da na buɗe ta, gashi zai yi mun haka ma direct screen, ba sai na je na yi pasting address ba a can zai, tunda na yi screenshot ɗina na zo da shi. Ina taɓa go to trade ɗin nan kawai zai kai ni. In kuma ba haka ba zan iya zuwa in danne hannuna a can sama in yi pasting. To tunda ya ɗan sauƙaƙa mun, bari in danna go to trade ɗin ko? To gashi na danna go to trade. To wannan kun ga shine token mai suna Miyau. To la kun ga wani ya tafi, ashe ina yin bayani ma akan wannan, akan na Solana ne ma. To wannan zai kasance kamar revision ne. Wannan kun ga shine Miyau. A nan za ka iya zuwa kai abun nan, in ka taɓa nan ka jan jawo saman nan, a nan ga dev token. Za ka token ɗin da dev ɗin ya taɓa ƙirƙira, kaga guda ɗaya ne ya taɓa ƙirƙira, bai taɓa ƙirƙirar wani ba. So amma ba wannan nake so mu duba ba gaskiya. Ina son in kamo mana na Solana, na wannan na BNB. To a nan ɗin ma zan iya analysis, zan iya nemo tokens. A can sama gashi inda aka rubuta hoton Solana ɗin da na taɓa. Kun ga akwai chain kala kala ko? To na maida wallet ita ta koma kan BSC chain, BSC. To duk token ɗin da suke a nan na BSC ne. So kamar Dex Screener ne da za ka je ka nemo token ka yi wa analysis, nan ɗin ma duk abu ɗaya ne. Za ka iya zuwa ka yi. Zan iya tafiya in ce trending, ga trending wanda suke trending a BNB a yau. Kenan nake nufi. Gashi yana ne ya buɗe mun, thank you very much, gashi ya buɗe mun. Ga wani USD1, ga sunan, ga sunan, ga sunan, ga sunan, ga wani Sol ne amma na ƙarƙashi. Kai wai sunansa Sol amma kuma BNB ne, ka gane? Kun gane? Sol ne ko? Ga Velo, ga wani B2 1.4M. An ce 252 days da ƙirƙirarsa ko? To sai in haka misali in buɗe shi. So idan ina so in yi analysis akan in gano cewa misali wannan token ɗin ina son in shige shi, shin mai kyau ne ko mara kyau ne? Abu na farko da zan fara yi a nan shine sai in haka, sai in jawo screen ɗina sama. To daidai nan gurin za ka ga wani layi ko? To za ka iya jan sa gefe. Yauwa, yauwa. To a nan za ka ga nan activity ne ko? Nan activity, nan holders, ba ruwan ka, sai kuma jawowa sai ka taɓa dev token. Sai in taɓa dev token. In taɓa dev token ba ci gaba da zan yi da jan sama ta ƙasan nan ba. Sai in zo kan nan rubutun sai in ja sama, sai in ja hannuna sama. Za a nuna mun idan shi dev ɗin ya taɓa ƙirƙirar wani token. Ai kamar bani da network ne sosai. Saboda abin da nake so bai bayyana ba, bari mu. Ya nuna mun ma babu holders ko ɗaya a kai. Yauwa, holdings dev token. Ya kamata ya nuna mun a nan gurin. Kaga bai nuna mun ba. To bari in canza wani in gani ko daga network. To ga wannan 965 Trado ko? Yauwa, dev tokens. Yauwa, daga shi ne yauwa.
Kun ga bayani ya zo nan. Misali, wannan Trado ɗin nan naga yana ta trending misali a duniya yau ko ina so in shige shi a sa misali. Ina so ya kai mun ko da 2.1 ɗin nan ne in samu wani percentage in gudu ko. To abin da zan fara yi a nan shine sai in zo kan nan, idan sai in zo kan nan in dinga jawowa ƙasa. Kan nan dev tokens, a nan ma zan iya analysis ɗina. Zan ga token ɗin da wannan gayan mai token ɗin nan ya ƙirƙira. Gaba ɗayansu da ya ƙirƙire su duka yanzu zero suke. Kun gani? Kuma dukkaninsu an ce total a nan in ka gani an tun daga sama ma a nan gashi an ce maka total pairs migrated, non migrated, kuma an yi maka 0606. Ana nufin ya ƙirƙiri coin token guda nawa? Guda shida. Kuma babu wanda ya migrated. To kaga tun daga nan zan gan shi a one point wani abu. To nan ma kamar wani abu ne nan ta nan zan iya ganin cewa a wannan dev ɗin ya san me yake, a'a bai san me yake yi ba. To yanzu irin haka ne sai ka taɓa dev tokens. In ka taɓa dev token ɗin nan sai ka buɗe shi. Sai wannan misali da a ce yayi migrating, sai ka taɓa ga a yaya yake rug pulling ɗin mutane. Network ne babu mai kyau fa, shi yasa ya ƙi ya bani haɗin kai in yi abin da nake so. Bari in ƙara buɗewa mu gani. Dev tokens, yauwa. Wannan an ce holders zero gaba ɗaya. No data. To bari in canja wani muga. Ga wani buy 76 days. Sai wannan shine 76 days, gashi nan buy ko? To bari mu gani. Yana da holders guda 1,100. Holders nawa ne da shi? Kaga an ce top 10 suna riƙe da 91%. Ta yaya za ka shiga token ɗin nan ma a haka? Top 10 suna riƙe da 91%. Ka san dole akwai dev a ciki. To direct abin da za ka yi, sai ka tafi kai wancan, ka je ka buɗe wancan, ka buɗe first folder ɗin nan. Kana taɓa kansa haka. Misali, ka je ka nemo inda za ka tafi ka nemo shi a wannan. Ya kamata ya buɗe. Ba sai na yi login, gaskiya ba zan login ba. Kawai dai kun gane, ka buɗe wannan ka tabbatar da waye shi. In ka ga yana holding token guda ɗaya, guda biyu, guda ɗaya shi kaɗai, to gaskiya dev ne. Amma tun da ma an ce top 10 ɗin da riƙe da 91%, ai kama haƙura ma gaskiya wannan ma ba irin token ɗinka ba ne ba. Token ne na masu ƙarfi sosai, ba irin naka ba ne. To haka ake bibiya dai. Network ya ƙi bani dama ya nuna mun abin da yake faruwa. To irin wannan processing ɗin da procedure da nake bi, ita ake bi a nemo shin wannan dev ɗin mai guduwa ne ko mara guduwa ne a dan dev tokens. Kana ganin tokens ɗinsa sai ka gansu, za ka lissafa su. Sai ka bibiye su ɗaya bayan ɗaya. Misali, bari in gwada a trenches ɗin nan ko a new kawai. Ina tunani a new zai bamu dama ma muyi abin da muke so. To bari mu taɓa a new, yauwa. Ga wani sunansa, to sai canja ma suke yi. Ga wani BNB guy. Ga wani JC. Yauwa, bari mu buɗe JC ɗin nan. Yauwa, amma ce ma low liquidity. To kaga yau kaga ana an ce shi kaɗai taɓa ƙirƙira. To shi ne. To da zan samu wanda aka ce yana ƙirƙirar token da yawa. Bari mu gani. Yauwa, ga wani BNB guy ɗin nan. Bari mu taɓa shi mu gani. Ya ƙirƙiri token da yawa, shi ma dev ɗaya ne, sabon dev ne yanzu ya ƙirƙire shi. Kun gani? Da a ce ya ƙirƙiri token da yawa, sai ka duba ga wannan nawa ne, sai ga wancan nawa ne, sai ka je ka buɗe shi, ka taɓa kan token ɗin, ka buɗe shi ka ga yanayin all time high ɗinsa yake. In dai ka ga yana yin wani ɗan percentage kafin ya ciro, to za ka iya ganewa, sai ka san wannan token ɗin ma da zai ƙirƙira na gaba ga yadda yake. To wannan ita ce procedure da ake bi. Network ya hana ni. In sha Allahu later on zan ƙara mana bidiyo akan wannan domin muyi bayani full akan yadda ake ganewa na BNB ɗin da wani tool ɗin. Wannan dai shine tool ɗin GMGN. Yadda ake iya gane dev yana nan ko ya gudu ko kuma ya yake akan token.